Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 16. Jalal ya ce, na ga alama baki da hankali. Miƙewa ya zai fita, Safna ta buɗe baki ta ce, kai ne dai baka da hankali. Juyawa ya dawo ya ce, abin har ya kai ga haka? Eh, ya ma wuce hakan tun da ka fito ta tsuntsun Ummi. Jalal ji yayi kamar ta caka mishi allura a zuciyar shi, ya ce, Safna, kar ki manta fa Ummi mahaifiyata ce. Safna buɗe baki ta ce, Jalal, ai uwa bata fi uwa ba. Tunda suke da Safna bata taɓa kiran shi da sunan shi ba sai yau. Ƙara kulewa ya ce, to na gane abin naki rashin mutunci ne. To kin san maganar da za ki ringa sanin maganar da za ta fita daga bakin ki. Dan ba zan ɗauki wulaƙancin ki ba. In kuma kina ganin wasa ne, ki ƙara faɗan wata magana ki ga wallahi sai na yi mugun miki duka. Daidai lokacin su Hajiya da ke falo suka soma jin hayaniyar su, a guje suka shigo daidai lokacin da Safna take cewa sai dai mu daki juna. Jalal ya kuwa yayi kanta gadan gadan, anti ce ta riƙo shi yayi iya ƙarfinta amma sai ƙwacewa yake. Hajiya ce ta shiga tsakiyar su ta yi riza Aljalal tana faɗin, Abdul, dube ni nan, me yayi zafi haka kai da nake yabonka? Hajiya, wannan ƴar ƙaramar yarinyar za ta ɗaga mun maganar da ta ga dama? Hajiya ta ce, a'a, ka yi haƙuri, fita mu je. Juyawa ya yi fita yana huci, anti ta bi bayan shi. Hajiya ta kamo hannun Safna da ta manne da bango ta zaunar da ita bakin gado ta ce, Safna, kin taɓa jin laifin wani ya shafi wani? Shi meye nashi? Meye laifinsa? Da ba dan ake mutum daban da ake hukuntawa daban. Kar ki ƙara Safna, dan Allah ki sawa zuciyarki salama. Safna kuka take sosai ta ce, Hajiya, to ki ce mishi ya sake ni. Cikin faɗa Hajiya ta ce, yanzu dai kina nufin babu wanda zai gaya miki magana ki ji ko? Girgiza kai zai, ba haka ba ne Hajiya, ni cewa ne ya daina min magana. Haba Safna, banda abinki, ta ya za ki ce ya daina miki magana? Mijinki ne fa, dan Allah kar da kuma jin wannan maganar a bakinki, kuma ki je ki bashi haƙuri. Safna, ki daina gaya wa Jalal munanan maganganu akan umminsa. Uwa uwa ce Safna, kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Safna, yanzu Zaliha ta gane kuranta, ya kamata ki yafe mata. Tana cikin wannan hali, ki taimaka mata ta samu a daidaita da iyayenta, saboda a yanzu ke da baki da iyayen kin fita kwanciyar hankali dan kin rabu da su lafiya. Ita ko ga iyayen nata tana kallon su amma ba ta da damar ta je gurin su saboda suna fushi da ita. To dan Allah ki haƙuri ki yafe mata, yanzu an riga an zama ɗaya, banda matsayinta na mahaifiyarki kuma ga jikokinta nan a gabanki. Dan Allah mu yafi juna, kwata-kwata duniyar nan ma guda nawa take ne. Jikin Safna ya sanyi tace, shikenan Hajiya, amma ni abin da yake bani haushi, yaya za a yi mutum ya manta da ɗansa? Hajiya tace, har wannan maganar Safna, kaddara ce, haka Allah ya so. Tace, dama haka ne, sai mutum ya yi abu da gangan ya ce wai kaddara ce. Hajiya tace, Safna, bar wannan maganar, tashi ki je ki bawa Jalal haƙuri dan na ga yayi fushi sosai. Suna fitowa suka samu Anti Nusaiba tana rarrashin Jalal, yana zaune idon shi yayi jajur. Kallon Safna yayi ya girgiza kai, ita ma kallon shi tayi, ta nemi guri ta zauna tayi shiru. Anti Nusaiba ciki ta shiga, Hajiya ma barin gurin ta aka bar su su biyu. Cikin sauri Jalal ya miƙe zai fita, Safna ta tashi ta riƙo rigarsa. Kallon ta ya ga ta yi ƙasa da kai, bai ce mata komai ba, haka suka tsaya Safna na riƙe da rigar Jalal kusan tsawon minti 15 ba wanda ya ce ma kowa komai. Gani ya bata da niyyar magana, don haka ya zame rigar shi yayi gaba. Safna na ganin ya wuce ta fara kuka. Sai da ta gaji da tsayuwa ta wuce ɗaki, ta shiga ta samu jariran sai kuka suke. Cikin tsausayawa ta ɗauke su ta sa su a cinyarta. Tana cikin haka ta ji muryar Alhaji da Ummi suna gaida Hajiya. Bayan yaran sun sha nono ta kwantar da su ta miƙe don gaida Daɗi, sai da ta saka hijabi sannan ta fito. Alhaji na ganin ta ya washe baki. Gwiwanta ta sa a ƙasa ta gaida shi ya amsa, ta juya ta ɓarin Ummi kanta a ƙasa ta gaida ta, amsa ta yi cikin farin ciki. Safna miƙewa ta za ta bar wajen, Alhaji ya dakatar da ita. Alhaji ya ce, wata magana da ke son mu yi da ke mai muhimmanci. Hajiya, ki sa mana baki don na ga Safna har yanzu bata huce ba. Hajiya gyara zama ta yi ta ce, Alhaji ya ce, yanzu daga gidan Baffa muke, na shiga ni kaɗai na mai bayani abin da ke faruwa, amma kwata-kwata ya ƙi saurara ta, wai mun shirya ƙarya ne ni da Zaliha. Daga ƙarshe cewa ya in dai da gaske ne to na kawo mai yarinyar. Alhaji na kaiwa nan yayi shiru. Hajiya ta ce, to amma da na so a bari a yi suna tukunna. Shiru suka yi nan da wani lokaci zuwa can Hajiya ta ce, Safna, tashi ki shirya. Miƙewa ta yi cikin ɗaura fuska ta shiga ɗaki, bata jima ba ta fito. Ummi ce ta bi ta da kallo ta ga bata fito ba da yaran ba. Bata ce komai ba ta miƙe ta shiga ta kwaso yaran ta fito. Ganin inda Safna ta ɗaura fuska yasa Hajiya ta miƙe tana faɗin, bari na ɗauko gyale na na raka ku. Bayan sun shiga mota Hajiya ta ce, ina Jalal? Ya kamata a ce tafiyar nan da shi za a yi ta. Alhaji ya ce, ƙwarai kuwa, bari na kira shi. Daga Daga wayar shi yayi ya kira Jalal, yana ɗauka Alhaji ya ce, "Jalal, kai maza ka same mu a gidan Baffa, ga mu a hanya har da Safna." Jalal na jin an ambaci sunan Safna ya ji ran shi ya ɓaci, don haka ya ce, "Daddy, bani da lafiya ne, kaina na min ciwo." Alhaji ya ce, "Ka ɗaure dai ka zo, ina jiran ka." Bayan ya kashe wayan ya ce, "Safna, halan kun yi rigima da Jalal ko?" Shiru tai bata ce mai komai ba. Sai Hajiya da ke zaune kusa da Safna ta ce, "Ai kuwa dai yau an yi tsiya sosai, don na ga Jalal ya tunzura." Alhaji ya ce, "Yauwa, don in dai ka ji Jalal na faɗin kansa na ciwo to akwai bayani." Nan ne Alhaji ya fara wa Safna nasiha har suka isa gidan. Bayan sun fito daga motar dukansu suka shiga cikin gidan. Safna tun a ƙofar gidan ta fara kuka. Suna shiga da salama wata dattijiyar mata ta fito daga ɗakin. Cikin sauri Safna ta bi ta da kallo. Cikin sauri ta ƙaraso ta riƙe Safna, ta kalli fuskar sosai, ta juyar da idonta kafar Safna. Cikin kuka ta fara kiran Baffa tana mai magana cikin Fulatanci. Fitowa yayi a ruɗe ya nufi Safna, kafar ta ya kalla, shi ma kuka ya fara yana faɗin, "Allah da girma yake, tabbas 'yar Saudatu ce, kafar su iri ɗaya." Cikin sauri ya ce, Rahan ce, "Rahane, sa mana tabarma." Bayan ta shimfiɗa tabarman kowa ya zauna, Ummi ko sai raɓe-raɓe take. Ita ko Safna tunda Baffa ya riƙe hannunta bai sake ta ba, tana zaune kusa da shi. A bayan sun gaisa Alhaji ya gabatar da mahaifiyar shi a gurin Baffa da matarsa Rahane. Baffa daɗi ya ji sosai, sannan ya shiga wa mata godiya akan abin da Alhaji yake mai. Yabon Alhaji ya yi sosai, daga bisani ya shiga saka mishi albarka. Hajiya ma daɗi ta ji sosai ganin yadda Baffa ke sa wa ɗan natan albarka, don haka ta ce, "To babban, yau dai ga ka ga 'yar Saudatu, don haka yanzu sai mu yafi juna, don Allah a bar tuna baya, don zaman duniyan nan haƙuri ne, kuma in mu ne yau gobe ba mu ne ba, don Allah ka yafe wa Zaliha." Sai a lokacin Babba ya kula da Ummi da ta makure a gefe ya ce, "Hajiya, ina jin baƙin ciki idan na tuna rashin mutuncin da 'yar iskar yarinyar can ta min. Ta sa ni a tashin hankali da baƙin ciki, ba don ina da tsawon kwana ba to da baƙin cikin yarinyar nan ya kashe ni. Tun lokacin da aka ɗaura mata aure da Alhaji babu wanda ya san gidan sai yayarta Rabi, don haka da muka je muka ga ta daɗe bata zo ba, na yanke shawarar na ɗauki mahaifiyarta da ƙanwarta mu je mu gano ta inda ta ɗanta har gidanta. Yayarta na je ta mun kwatancen gidan. Bayan mun sauko a mota sai muka fara tafiya da ƙafa, don iya kuɗin mu kenan ko nan komawa gida ba mu da shi. Tafiya ta ki ƙarewa har Saudatu ta fara gajiya. Da na ga ta gaji sosai sai ga ta nan ƙarama ba ƙarama bace bare a ɗauke ta. Sai muka zauna gindin wata bishiya. Saudatu na zama ta fara gyangyaɗi. Ganin yamma na ƙaratowa mamarta ta tashe ta, amma sai ta ce bata huta ba, don haka muka bar ta a wajen muka ce bari mu je mu dawo." To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like, mu haɗu a page na gaba.